To masu sauraro, idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata mun dakata daidai gabar da dakta ke mana ƙarin bayani mahimmancin adabi ga rayuwar al'umma baki ɗaya. A wannan makon ma dakta zai ci gaba da yi mana ƙarin bayani dangane da mahimmancin wannan adabi kafin mu ɗora kan wasu al'amura da suka jibanci Hausawa da kuma shi wannan adabi da muke magana a kai. Dakta, a yi sallama da masu sauraro.
A jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na mana fatan alkhairi da neman sahalewar Ubangiji a dukkan al'amuran.
To dakta, a makon da ya gabata, kamar yadda na faɗa, mun tsaya lokacin da kake lissafo mana muhimmanci na adabi ga rayuwar al'ummar Hausawa. Ta ina za ka ci gaba da wannan bayani?
Assalamu alaikum, sallama ta biyu, mu ƙara yin sallama ga masu sauraro. To kaman yadda muka fara bayani, shi adabi abu ne da yake da matuƙar tasiri da muhimmanci a rayuwar al'umma kowace. Ba wata al'umma a duniya da ta keɓanta da shi. Kasancewar yana da muhimmanci shi yasa al'umma ma suka riƙe shi, suke kuma tafiya da shi, ya zama musu mizani na auna yadda rayuwarsu take tafiya da abubuwan da suka danganci al'adunsu da harshensu. Yadda muka faɗa cewar adabi ɗaya ne daga cikin hanyoyi da ake raya al'ada a kuma adana ta. Idan an ce raya al'ada, ana nufin al'adar ta ci gaba da wanzuwa, ba ta ɓata ba, a neme ta a rasa. Shi yasa aka haɗa shi da adana ta. Ana taskace
mutane ba za su manta asalinsu ba.
Ba za su manta asalinsu ba da abubuwan rayuwa na magabatansu. Shi yasa ma idan ka ɗauki adabin, za ka ga cewa kamar yadda muka yi bayani a makon da ya gabata, za ka ga cewar yana fito da hoton yadda al'umma baya suka yi rayuwa da kuma abubuwan da suka samu na ci gaba ko akasin haka. Saboda haka adabi ɗaya ce daga cikin hanyoyin adana al'adun al'umma, kuma da adabi ne ake raya ita wannan al'ada ɗin. Kamar yadda muka ce, duk sassan adabin nan da muka yi bayani, wanda za mu zo mu ƙara fito da su a matsayin tubalan ginin adabin gargajiyar Bahaushe, za mu ga cewar akwai abubuwa na raya al'ada da ya ƙunsa ko kuma adana al'ada. Mun yi magana, mun ba da misali akan karin magana, yaya addinin bauta yake a wajen Bahaushe a kafin zuwan Musulunci da kuma bayan zuwan Musulunci. To haka idan ka ɗauki sassa na adabi ɗin kamar almara, hikaya, kissa, ka wasu abubuwa ne da addinin Musulunci ya zo mana da su. To kafin sa Bahaushe yana da tatsuniya da labarurruka da suka danganci rayuwarsa. Saboda haka idan ka ɗauko tatsuniya, za ka iya fahimtar wasu abubuwa da da Hausawa suke yi, yanzu kuma babu. Wasu abubuwan kuma suna can a tun a wancan lokacin, yanzu ma an ci gaba da su, sai dai zamani ya kawo sauye-sauye a kansu. To haka in ka ɗauki waƙoƙin baka, za ka ga cewar musamman mawaƙan fada ko makaɗan sarauta, za ka ji suna faɗin da zamanin ana yaƙi ne, inda zamanin kaza kaza. Yana nuna cewar a rayuwar Bahaushe a baya an yi yaƙe-yaƙe wanda yake yanzu babu ita.
Yanzu babu.
To ka gani, an adana wannan bayanin, ana nuna irin halin da al'umma ta tsinci kanta a wancan lokaci da kuma a wannan zamanin da ake ciki na zaman lafiya. To baya ga raya al'ada, sannan kuma idan ka ɗauki ɗaya ɓangaren ta harshe da muka ce dama adabi yana tafiya da al'ada da kuma harshe, za mu ga cewar ɗaya ce daga cikin hanyoyi da suke tallafa wajen yi wa harshe kwalliya ko ƙawata harshe. Kamar yadda muka ba da misali, duk sassa da ka ɗauka, idan ka ɗauki ɓangaren adabin baka, za ka ga cewar akwai abubuwa na hikimar zance da Hausawa suke amfani da su. Ka ɗauki habaici, ka ɗauki zambo, ka ɗauki irin su kacici-kacici ɗin nan, ka ɗauki wasa ƙwaƙwalwa, duka hikimomi ne na ƙawata harshe ko adon magana ko salon magana. Duka ga sanan za ka ji cewar magana yar takaitacciya ko kirari yar takaitacciya sai ta baka wani tunani, ka tsaya kana kallon abin, ai kwalliya ne kuma ko a zance.
Da kuma aka buɗe zai ga tana da faɗi.
Ko a zance idan ka ji mutum ya fiye amfani da karin magana ko adon magana ko salon magana, sai ka ji yana burge ka. Me yasa ake kallon mahauta a matsayin wasu mutane da suke da zance? Saboda ka jefa musu magana, sun san yadda za su gaya ma bakar magana ba tare da an ɗau lokaci ba.
ba tare da
To kaga duk hanya ce ta ƙawata harshe. Saboda haka adabi ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake ƙawata harshe. To banda ƙawata harshen ma da kuma bunƙasa shi. Idan aka ce bunƙasa shi, yadda harshen yake haɓaka, za ka ga yanzu misali nan da nan mawaƙi zai ƙirƙiro maganar da babu ita da ba a santa ba, mutane su gaba da amfani da ita a matsayin wani sabon salo. Misali Mamman Shata, za ka ga salon waƙarsa Da yake haka nan ne Mamman ƙanin Idi wan Yalwa. To wannan sai ya ba mutane damar su riƙa amfani, a to ai wani ya zama ɗan amshin Shata, duk abin da aka ce ya ce haka ne. To daga nan aka samo amshin Shata, wato duk abin da Shata ya faɗa su masu amshi su ce haka nan ne Mamman. Kaga ba gyara, ba wani kuskure, Ba haka yake.
Ba kuskure. Kaga kenan an bata gurbi.
An bata gurbi. Kaga an bunƙasa harshe, da kayi magana ya ce ai wannan su wannan ai sun zama yan amshin Shata. To haka za ka yi ta ji, ko kuma misali kaga ana shigo da zambo ko karin magana da ya dace. Saboda haka zaka ga cewar adabi hanya ce ta bunƙasa harshe da kuma ƙawata shi. Sannan adabi yana ɗaya daga cikin, idan muka ɗauki jigon rayuwa, addini. A yanzu misali mafi rinjayen al'ummar Hausawa musulmi ne. Idan ce kashi 90 daga cikin 100, za ka iya ɗora 5 ko mafi da haka, duka musulmi ne a cikin Hausawa. Saboda haka sai ka ga cewa to adabi yana tafiya da rayuwarsu a matsayinsu na musulmi. Shi yasa ma zaka ga misali idan muka ɗauki waƙar baka, sai ka ga cewar akwai muhallai da mawaƙa suke koyar da tauhidi. Tauhidi shine ginshiki na farko a addinin Musulunci. Saboda haka sai ka ga cewar kai kana kallon kaman mawaƙin kaman ko jahili ne ko bai san me Amma a cikin waƙar sai ya shigo da wani abu da yake nuna cewar shi cikakken musulmi ne, kuma yana ma ilmantar da kai akan tauhidi, ka fahimci haka.
Bai san me yake.
Misali Dan Ƙwairo a waƙar Tijjani Hashim sai yake cewa kafa mutum ba ta ganin maciji, maciji shi ka ganin kafan mutum, in ban da tsarin Allah guru baya magani ko laya. Me yake nunawa? Allah shi yake tsara kowa. Dan ka ɗaura guru ko laya ko kambu ko menene, to ka ɗau wannan ba su ne suke da tasiri ba a kariya. Wa yake da tasiri? Allah ɗaya. Shata ma ai duk a lokacin da yake zuga kansa yake bakan damiya, me yake nuna wa mutane? Cewar shi fa da abin da aka ga yana yi bai wannan da ake ganin ta da shi, to kyauta ce ta Allah. Yake cewa ba malamai ba ne, ba bori ba, baya Tsafi.
Ba tsafi.
Shi haka Allah ya yi shi, da ya yi shi kuma ya tsare shi. Kaga ya nuna cewar a al'adar Bahaushe akwai 'yan bori. 'Yan bori ɗin nan suna taimakawa wajen me? Inganta rayuwar mutane wanda suka yi imani su, zaka ji suna zuwa wajen su neman taimako. Ko akwai malamai, abin da yake nunawa cewa wasu mutanen sun dogara da malamai, ko malaman tsubbu ko waye, a ce a dokon Allah ko wani abu ne, su ne za su ba su mafita a rayuwa.
Su ne za su ba su mafita.
Wasu kuma a da bokaye suka dogara, wasu a da tsafi suka dogara. To ya ce duka waɗannan abubuwan da ake kallon su ne suke zama kariya ko suke sa mutum ya zama ya ɗaukaka, ba su ba ne su a tare da shi.
Ba su ba ne.
Allah ne da ya shi kuma ya tsare shi. Saboda haka duk hasada da wani abu da ake yi, sai yake nuna mutane duk wannan ba su yi tasiri ba, saboda me? Allah da ya bashi baiwa shi ya tsare shi. Kaga anan Karatu ne, tauhidi ne yake koyarwa.
Wannan wani karatu ne shi ma.
Saboda haka a addinance ma zaka ga cewar adabi yana bada gudunmawa. Ai har yabo yana yi, idan mun ɗauka zamu na tsaya ga Annabi Muhammadu ko tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa ko a lahira.
Bai taɓewa nan duniya.
Mu dai tsaya. Kaga dukkan yana nuna mana wasu abubuwa na tasirin addini da kuma ilmantar da mutane su tsaya ga Allah da ma'aikinsa ya ishe su rayuwa. To kaga mawaka suna taimakawa, kuma a cikin sassan adabi da dama zaka samu irin wannan koyarwar ta addini. Kaga ta nan ɓangaren adabi ya tsaya koyar da mutane ilimin addinin su.
Wannan ne masa musamman ko manazarta kuke magana cewar yawanci dukkanin mawaƙan nan da suke waƙa mutane ne waɗanda sun yi ilimin addini, wasu an yi haɗa an yi na bokon suke gudanar, don haka abubuwan na suke tafiya daidai.
Kwarai da gaske. Ai yanzu ai akwai wanda ake ganin ma cewa ilimin nasu ma yayi nisa, ya zurfi ma, har mamaki ake ma aka suka tsinci kansu a waƙa. Amma yanzu misali irin su marigayi Na Rambaɗa, Allah ya ji kansu, irin su Sani Sabulu. Na taɓa jin wani labari cewar Sani Sabulu ya an gayyace shi wajen wani biki, ya je zai yi waƙa, sai mutane suka zo suka hada shi waƙa hululu waye waye da abin nan.
Sani Sabulu.
Kawai sai ya ce da 'yan amshin makaɗansa su aje kalanguna. Yana ɗaukan makarfin kawai sai kama tilawar Ƙur'ani. Saboda haka mutane suka yi ta mamaki, ya awanni yana wannan tilawar, me yake so ya nuna? Yana cewa to shi fa ba jahili ba ne, ba abin nan ba ne, yau ya san me yake, dan an gan shi a fagen waƙa kar ka ɗauka.
Ya san me yake yi.
Saboda haka yana nuna cewa dan ka ga mutum haka kar ka ɗauke shi wani cakulatin bangaro mara amfani, ya san me yake, yana da abin nan. Saboda haka kuma duk wanda kaga yana waƙa yana da wata baiwa ta musamman. Ka san shi ilimi ba wai ya tsaya a karatu ba ne, karatu hanya ce ta samar da ilimi, amma kuma samun ilimin ba ya tsaya a karatun ba ne, ko a ilimin addini ko na boko ko na zamanin kamar yadda za mu ce. Saboda haka zaka ga duk wanda kaga yana waƙa, zaka yana da wata baiwa ta ilimi ko ta fikira da Allah ya bashi. Saboda haka ita kuma wannan baiwar kyauta ce ta Allah. Saboda haka ba wai yawan karatu ne yake kawo ilimi ba. Ai zaka ga misali ba su yi abin nan ɗin ba, amma abubuwan da suke yi malamai ko Masu ilimin zamanin ko kuma a malaman addinin suna ɗauko wannan salon abubuwan na suna amfani da su wajen isar da nasu saƙonnin, misalai da shi.
A ba da wataƙila misalai da cewar an yi abu kaza.
To kaga in maganar banza ce ta jahilci, ai ba za a ɗauko a ba da misali da ita ba. Wannan kenan. Saboda haka adabi yana taimakawa wajen faɗakar da al'umma addinin su da kuma matsayar addinin nasu. Sannan adabi hanya ce ta ilmantar da al'umma su san ma a wani hali suke ciki.
No.
Kamar yadda muka ba da misali da irin 'yan wasan kwaikwayo ko 'yan fina-finai, za ka ga cewa suna ɗauko abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma, su nusar da mutane, su ilmantar da mutane, su waye musu da kai ga abubuwan da suke faruwa, ga yadda kurakurai suke, ga kuma hanyoyin da za a gyara su.
Ga inda abun ya faro, ga magani.
Yawwa, Ga maganinsa. Saboda haka za ka ga cewar akwai wannan. Kuma idan ka ɗauka ta ɓangaren yara, za ka ga cewar ai a gida tsofaffin mata ko irin a gidan amarya ɗin nan ana zaunar da su a yi musu tatsuniya. Idan ka ɗau tatsuniya gaba ɗayanta, za ka ga cewar wani ilimi take samar wa yara su zama irin masu dogaro da kansu, gwarzaye, sannan kuma ta koyar da su illolin munanan ɗabi'u. Ƙarya ne, irin abin da ya shafi ƙarya za ka ga ana kauce mata, sana cusa musu kuma su zama masu son tausayi, kar su zama ragwage, irin waɗannan abubuwan da akwai saƙonni.
Akwai saƙonni masu kyau.
Saboda haka ga hanya ce ta ilmantar da su. Kuma in ka ɗauki waƙoƙin ma, kamar yadda muka gani, ka ɗauki ko su, ai za ka ga cewar cikin mutane wani mawaƙi ya yi amfani da wani zambo ko wani habaici, sai ka ga ya zama wata taska a cikin harshe na isar da saƙonni daban-daban. Me taska? Shine za ka ga cewa mutane suna ɗauko wannan jimlar tasa ko jimlolin tasa suna amfani da su a bigiran magana daban-daban saboda ilimin da yake cikinsa. To wannan magana sai ta ɗauko, idan an shiga cikin wani yanayi sai kai garin nan ba kuɗi, ka ji ai Garba Supa yana faɗa ana babu kuɗi gari, to wanda ya faɗa shine babu shi.
Eh, wanda bai da kuɗi sai ba kuɗin.
Yawa, shine bai da shi.
amma Masu kuɗin suna can suna da shi.
Yawa, to yawa To kaga ta zama wata taska ta adana irin waɗannan abubuwa na ilimi da sauransu. Sannan adabi yana fito da rayuwar al'umma fili. Idan muka ce rayuwar al'umma tana fitowa fili, misali ta bayyana a ganta, kamar dama kamar yadda muka yi bayani cewar shi madubi ne na kallon al'umma.
Idan akwai wani abu da ya ɓoye wata
Yawwa, daga adabi zaka gano shi. Kamar yadda muka ba da misali wancan sati, ai zaka ga wasu abubuwa suna faruwa yanzu a social media ta cikin harkar barkwanci, naka ga wani ya dora, amma sai ka ga malamai sun ɗauko wannan abin sun tafi da shi filin wa'azi. In mai kyau ne, su ƙara ƙarfafa gwiwar mutane akan wannan.
A kula.
Idan mummuna ne, su nuna mutane illar wannan abin nan din. To saboda haka zaka ga cewa kuma kamar yadda muka ɗauka a wasan kwaikwayo ko fina-finai ko wasan tashe ko irin waɗannan duk masu wasan tashe ma wasan kwaikwayo ne, zaka ga cewa suna ɗebo abubuwa na al'umma ne su fito da shi fili. Yaya zaman kishiya yake, yaya zaman aure yake, ya harkar talauci yake tare da mutum, dukka zaka ga cewar ana fito da shi. Saboda haka idan kai mawadaci ne, watakila baka san ciwon talauci ba, to in kana kallon wasu wasannin tashe din zaka san to Ga yadda yake, ni cadi zan gudu, me ya faru a fatar bana ba kai kaɗai ba ce, kai haƙuri ka zauna, ko ba haka ba ne?
Ga yadda yake.
So kaga yana fito da rayuwa cewar al'umma zaka iya fahimtar su ta wannan sigar adabi din. Saboda haka adabi hanya ce ta fito da al'umma fili duk yanda take, duk wani abu da ya shiga lungu a cikin adabi zaka fahimta. Shi yasa aka ce adabi madubin rayuwa.
Rayuwa,
Wato a haka zaka iya kallon al'umma. Sannan adabi kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke fashe haushi. In na ce fashe haushi, ina ji wani abu da yake damunka, ta hanyar adabi zaka iya fito da shi.
Wani kamar kurji ake na zuciya Eh.
Kamar kurji, yawa, na zuciya. Yawa, ta nan ta hanyar adabi zaka fasa shi.
Wadda wataƙila faɗarsa zai sa a samu sauƙi.
wataƙila faɗarsa zai sa a samu sauƙi a rai. In wani ne ya baka haushi, wataƙila da ka jefa mai wata yar karin magana ko wata bakar magana, sai ka ji ka huce. Wataƙila wani ya yi ma abin nan da ka ɗan samu, ko mawaƙi ne. Ai akwai lokaci, ba na manta lokacin da aka samu wata gwamnati a jihar Kano suka samu rigingimu da 'yan fina-finai da 'yan mawaƙan nan. A me suka yi? Suka haɗu, suka haɗa kansu, suka je suka yi ta tsara waƙoƙi na zambo da Da habaici.
Habaici.
Wannan sai ya lilibin ɗinsu, kuma sai wannan ya taimaka musu, kuma ai al'umma suka shigo gare su, kuma ita kanta gwamnatin ta dawo ta nemi sulhu da su. Kaga ya zama hanya ta huce haushin abin takaici Yawa.
Da neman maslaha wata.
Ko kuma wani mawaƙi ne Yana ganin wani yana masa rowa, to idan ya zo yi ma wannan ya waƙa sai ya fashe haushinsa a nan, ya jefa mai zambo.
Wato ba irin wancan ba.
Yawwa, sai ya ji daɗi. Misali, an samu matsala tsakanin Mammalo Shata da shi kansa Shata ɗin. Mammalo a matsayinsa na yaron Shata, wasu abubuwa sun haɗa su da shi. Akwai Musa Ɗanbade, shi kuma yaron Mammalo ne. Saboda haka sai ya ɗauko waƙa ya dunƙule ta, ya ta jefa wa Shata zambo. Saboda haka wannan abin sai ya zama cewar shi kansa Mammalo ya samu sauƙi, ashe yana da waɗanda za su taimaka masa a gefe. Shi ma duk da cewar ya yi nasa abin nan ɗin, amma nasan bai tasiri kamar wancan ba. To ana samun irin waɗannan abubuwan hanya ta baje haushi, ko ta zambo, ko ta habaici, ko ta karin magana, ko baƙar magana.
Sakamakon furta wasu kalamai.
Sakamakon furta wasu kalamai da sauransu. Ai ko a cikin gida in kishiya ta yi wa kishiyarta wani abu, sai ta jefa mata wata kalma, sai kaga ta huce, ita ma ta ji haushi.
A fito da wasu 'yan waƙe-waƙe da ake yi.
'Yan Yawwa, to kaga duka ta hanyar adabi ake isar da irin wannan saƙonnin.
To masu sauraro, kai tsaye ana sauraron shirye-shiryen gidan rediyon Freedom Murya Jama'a kai tsaye ta cikin shiri na Adabi Madubin Rayuwa, wadda kuma muke tattaunawa kai tsaye tare da Dr. Auwalu Ado Aujara, malami a kwalejin ilimi da ke Ringim. Dr. barka da dawowa.
Assalamu alaikum, barka da ratsi, Malam Yunus. To banda wannan kuma za mu ga cewar adabi yana samar da nishaɗi, wanda yake shine ma kusan in ce ginshiƙin yawancin abubuwan adabi. Za ka ga Yauwa, kusan nan aka fi kallo.
Kusan nan aka fi kallo.
Saboda yana samar da raha da nishaɗin, har ma suna cewa yana saukar da jini. Misali, in kana da hawan jini, kana Yauwa, kana kallon wani abin da yake faruwa, ko in ka ji wani abin sai ka ji nishaɗi ya shige ka, kaga ya taimaka masa wajen sauke wata damuwa ko kawo masa da damuwa, ko a waƙe ne ko a wata habaici.
Ga masu hawan jini.
Ai kana zaune wani zai jeho wata magana da zaka ji ta burge ka ko ta baka dariya. Wataƙila a cikin damuwa kake, ka zurfafa wani tunani daban. Saboda haka zaka ga cewar adabi abu ne da yake samar da irin wannan nishaɗi din ko raha, wanda yake wannan fagen na nishaɗi da raha dama yana da faɗin gaske a harkar adabi. Yawanci ka sa talabijin a gaba kana kallon wasan kwaikwayo, me kake nema a ciki? Ba wai ilimin ko wani saƙonni da yake abin nan ba. Mafi yawanci nishaɗi da samar da raha. Musamman shi yasa zaka ga cewar akwai wanda suka keɓe kansu kawai wasan barkwanci suke yi. Dan me? Dan su samar da wannan raha ɗin, ka gani kai dariya, ka ji daɗi, ka samu annashuwa. Wani muhimmancin adabin kuma shine cewar yana cinye lokaci. Misali zaman hira, misali zaka ga cewar kana zaune an yi sallar magariba, an yi sallar isha, wataƙila wani zaka ga cewar abin da zai ɗan tura mai dare shine ya samu ko wata waƙa ya riƙa ji, ko ya je kallon waƙar ma, ko wani wasa da ake yi, ko wani abu makamancin wannan. In tsohuwa ce a gida ta tara 'yan jikokinta ta nemi musu tatsuniya, wataƙila tana 'yar ɓarar gyaɗa ko ɗan kaɗi ko ɗan wani abu, za ka ga cewar wannan yana tura wannan lokacin. Su kansu yaran a wannan harkar adabi ɗin za ka ga cewar idan ɗan dare ɗin yayi kafin lokacin bacci sun fita dandali ana wasanni iri-iri da sauransu. Irin waɗannan abubuwan yana taimaka musu.
Taimaka an tura.
Yau An tura lokaci a je a ɗan sami bacci. Sannan kamar yadda muka ba da misali satin da ya gabata, adabi shi yana fito da mutum ya sa ya ɗaukaka. Idan mutum mai hikimar magana ne, za ka ga nan da nan, ai wani akwai iya zance, akwai iya magana ko wani abu makamancin wannan, ko mawaƙi ne ko kuma a'a wanda aka yi mawaƙa.
Da misali ma wannan mawaƙan da ba 'yan nan ba ne ko suna da nisa duniya da ƙasa sai a san su gaba ɗaya da sauransu.
Suna da sai a san su. Yanzu kaga misali zaka wanda yake ba Bahaushe ba, saboda tasirin adabi din a tare da mutum, dan shi adabi wani abu ne da yake kamar tsika. Ka san tsika ko a jiki zaka ji ayyun wata abu da har tsika jiki na ta To yana tare da wannan tsika ta jikin mutum.
Sai ta zuba haka ake cewa.
Shi yasa zaka ko yaro dan ƙarami ne da ya dan ji kiɗa sai kaga yana dan motsa jiki, yana yan rawa me saboda wannan tasiri. Saboda haka yasa zaka ji ko da kiɗa ake wata waƙa da baka jin abin da ake faɗa, sai ka ji ta burge ka, ji kana sha'awa.
Amma dai za a ɗan rausaya.
Yauwa, za a ɗan rausaya. Ka ji mutum ya sa waƙoƙin Indiya yana sauraro, ko waƙoƙin Laraba 'yan Sudan yana sauraro, ko waƙoƙin Bambara irin na su Umma Sangare ɗin yana sauraro.
Duk da cewar bai san me ake cewa ba.
Ko waƙoƙin Yaraba, duk da cewar bai san me ake ba, amma wannan tasirin abin sai ka ga cewar ya sa shi yana sauraron su. Saboda haka zaka ga cewar adabi abu ne mai matuƙar muhimmanci da yake tare da irin waɗannan abubuwa da suke ɗeba kewa. Da akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci, shine ƙulla zumunta. Adabi hanya ce ta ƙulla zumunta ta ɓangarori da dama. Ko ban faɗa ba, ka san yara a titi suna wasa, ɗan wancan gida da ɗan wancan gida za a zo a haɗu a yi wasa, a fahimci juna. Kaga ta nan watakila zaka ga cewar yanzu watakila zaka Iya tuna ƙawayenka ko abokanka yara tun kuna ƙanana wanda kuke wannan wasan da su ka girma, ko da kun rarrabu a harkar rayuwar duniya ta raba, amma wancan zaman da kuka yi na ƙuruciya shi kake tunowa, saboda wasannin da kuka yi kuna yara sai zama kun samu shakuwa, sun zama abokan zumunci.
Wataƙila a nan akwai wasu abubuwa da suka faru ko akwai wasu suna da aka sa wa juna ko wani abu.
Duk zaka ga cewar adabi yana taimakawa wajen wannan ƙulla zumunci. Ko da a makaranta an yi zaman makaranta ne, zaka ga cewa ka fi kusantar wanda kuka yi zaman wasanni da nishaɗi a makaranta fiye da wanda yake can gefe. Gashi ajin ku ɗaya, amma zaka ga wancan ku ko kusancin ku ya fi ga wanda kuke dan wasanni da sauransu.
Kusancin
Wasan ƙwallon ƙafa ne, wasan menene, kaga adabi ya ƙulla zumunta. Sannan kuma zaka ga cewar hanyar wannan waƙoƙi, akwai wanda kai ma waƙa ya yi ma kyauta, kai da aka ba kyautar ka ji daɗi. Saboda haka zaka ɗau wannan mutum a matsayin ubangida ko wani masoyi ko wani abu, zaka ga cewa zumunci ya ɗore a tsakani. Yasa zaka ji ana samun irin wannan kyakkyawar alaƙa tsakanin wasu mawaƙa da iyayen gidansu ko wasu masu yi musu kyaututtuka. Banda wannan, idan ka ɗauki ta ɓangaren zumuncin nan, akwai wasan barkwanci da ake samu tsakanin wasu ƙabilu da wasu, ko tsakanin wani gari da wani gari. Misali, mutumin Hadeja da mutumin Katsina, ko mutumin Bare-bari To akwai irin wannan wasan barkwancin, zamu zo kansa, zamu yi bayanin duka dalilan da yasa ake yi da sauransu.
da Fulani.
To zaka ga cewar wannan wasan ya ƙulla zumunci. A haka kawai zaka ga cewar wanzami ya je ya samu baduku, ya gaya mai bakar magana yadda ya ga dama, ko mahauci ya je ya samu bakware ya gaya mai maganar da yake so.
Masu da kifi.
Ba yauwa. To amma wannan ba zai ɗauka da faɗa ko menene ba, ya san wasa yake masa. Saboda haka sai ka ga zumunci har ma Har ma ka ga wani tukil ya ɗauko ya kai ne mutsayaci in go kaza za san ba za ka iya yauwa.
Ba yadda zai da shi. Ya bashi wani abu,
To kaga akwai hanyoyi na ƙulla zumunci da dama ta wannan ɓangaren. Saboda haka adabi hanya ce ta wannan ƙulla zumunci din. Akwai abubuwa da dama da suka danganci ƙulla zumunci. Sannan kuma shi adabi yana samar da dandalin hira, kamar yadda muka ce, da cinye lokaci. Sannan yana kaifafa tunani. Idan muka ce kaifafa tunani, ka ɗauki irin abubuwa da suka danganci wasa ƙwaƙwalwa ko kacici kacici, za a baka wata sarƙaƙiya a ce ka warware.
Wata magana kudindine.
A kudindine.
Kulle.
A kulle, a ce ka warware ta. Saboda haka za ka tsaya kana ta tunani ya za ka yi ka warware wannan kullum, ko kuma kacici kacici, a jeho ma wata tambaya wadda za ta tsaya sai ka yi dogon tunani sannan za ka samu amsa. Saboda haka kaga abu ne da yake taimakawa wajen samar da irin wannan kaifafa tunani din da wasa ƙwaƙwalwa ko wasa tunani, abin da ake cewa warware matsala. Kuma wannan yana taimakawa yara su taso da fikira ta warware irin waɗannan matsalolin, domin tun suna yara ana gaya musu ai kaza da kaza. To me zai kawo tunaninsu shine ƙoƙari za su kullum su gina tunaninsu.
Wato za su yi ƙoƙari su matsa wa zuciyarsu Sakamako yau ko mafita game da
Zuciyarsu sai sun samu mafita. Eh, shine. Kuma kamar ko a almara, zaka ji an kai labarin almara, kuma a ce in kai ne yaya za ka yi?
Ya za ka yi.
Saboda haka kaga an baka wata kafa ta faɗa tunani. Saboda haka shi yasa ma zaka ji harkar kafofin sadarwa haka ana ware shiri irin wannan na wasa ƙwaƙwalwa din ko irin wannan, saboda me? Saboda muhimmancin da yake da shi wajen kaifafa tunanin al'umma. Saboda haka adabi ɗaya ne daga cikin hanyar da ake bi a kaifafa tunani.